Eh? Shafar kunnuwa. Na bakwai, na bakwai nan shi zai ba da wahala. Yawwa, to an yi ƙoƙari. Sabinta ruwa. Na takwas. Eh? Eh? Jeranta tsakanin farallai. Yawwa. Tartib baina fara'idi. Yawwa. Wannan su ne sunnoni guda takwas da farillai guda bakwai. Ko? In mun haɗa farillai bakwai da sunna takwas, nawa muke da su? Eh? Ha? 15. Yawwa. Farillai guda bakwai, sunnoni guda takwas. In haɗa su ne za su ba da 15. To yau kuma sai magana na mustahabbai. Ci gaban karatun shine malam ya ce bismillahir rahmanir rahim. Man taraka fardan min fara'idil wudu, wanda ya bar farilla daga cikin farillai na alwala, fardan farilla ɗaya ya bari, min fara'idil wudu, daga cikin farillai na alwala ya manta farilla ɗaya, fa innahu ya'ti bihi, zai zo da shi, summa yu'idu salata, sannan ya sake sallah. Mun gane, in ka bar farilla ɗaya cikin farillan alwala, ya za ka yi? Na? Na? In mutum ya bar farilla ɗaya cikin farillan alwala, zai zo da ita. Sai yi me? In bayan sallah ne sai ya sake sallah. Ko? To in kafin sallah ne fa? Na? Zai aikata shi da na bayan shi. Yawwa. In kafin sallah ne. In kuma bayan sallah ne sai yi shi shi kadai. Mun gane ai. Sai yi shi shi kadai sannan ya sake sallah. Haka ne ba? To idan kuma sunna ya bari fa, in ya bar sunna daga cikin sunnoni na alwala, zai aikata amma akwai sake sallah ko babu? Ba sake sallah. To me yasa aka ce ya aikata tunda ba sake sallah? Saboda salloli na gaba. Sai shine nabi ya ce wa man taraka sunnata fa innahu la yu'idu salata, wanda ya bar sunna ba zai sake sallah ba. Wa yaf'alu tilka sunna, amma zai aikata wannan sunnar lima yustaqbalu min as-salawati, saboda abin da ya fuskanta na sallolin gaba. Haka ne ba mutanen kudu? Haka ne? Yawwa. Faslun fi fada'ilil wudu'i, haka ne? Sai fasali cikin fada'ilil wudu, cikin mustahabbai na alwala. Fi fada'ilil wudu, mustahabbai na alwala. Fada'il jam'i ne na fadl, kaman fara'id jam'i ne na fardu. Haka ne ba? In ya ce fara'id farallai, fada'il mustahabbai. Mu bambance tsakaninsu wajen yadda rubutun yake. Wa fada'iluhu, mustahabban alwala 11, su 11 ne. 11, mustahabbai na alwala su 11. Can muna da farallai guda bakwai, muna da sunnoni guda takwas, 15 kuka ce ko? To ga kuma mustahabbai 11, in ka haɗa nawa? 30 da 26. Muna da 26 kenan tun daga kan farallai zuwa sunnoni zuwa mustahabbai. Mun gane ai. Yawwa. To kuma yadda zai mana kyau shine, duk lokacin da ka zo alwalar, in ka zo kan farilla ka ringa ji a jikinka cewa akan farilla kake. In ka zo kan sunna ka ringa sanin cewa wannan gurin gaban nan sunna ce. In ka zo kan mustahabbi ka ringa sanin cewa wannan gabar gaba ce ta mustahabbi. To wannan shine zai nuna cewa kana yin aikinka ala basirati, kana yin shi bisa ilimi. Mun gane ai. Sai malam ya ce al'ula, mustahabbi na farko a cikin mustahabbai 11, at-tasmiyatu fi ibtida'il wudu. At-tasmiya wato ambaton Allah, shine at-tasmiya, ambaton Allah fi ibtida'il wudu'i, cikin farkon alwala, cikin farkon fara alwala, at-tasmiya ka ambaci Allah.
Bi an ya kula shine mutum ya ce bismillah, ka kawo basmala, ka ce bismillah, ma'ana na fara alwalata da sunan Allah. Mun gane ai, tabarrukan, kana neman albarka ne. Bismillah, na fara alwalata da sunan Allah. Wa iza nasiyaha fi ibtida'ihi, to idan mutum ya manta basmala cikin farkon alwala fa ya zai? Summa tazakkaraha, sannan sai ya tuna ta fi asna'ihi, cikin tsakiyar alwala sai ya tuna ashe bai basmala ba. Atabiha, ya zo da ita kawai sai ya ce bismillah. Mustahabi ne ka fara daga farko, ko kana cikin yi duk baka tuna ba, baka yi basmala a farko ba, ka manta har sai da ka zo kwakular kunni sai ka tuna ashe baka yi bismillah ba. Kawai a tabiha sai ka zo da ita ka ce bismillah, alwalaka ta yi, basmalar ta zauna. Mun gane. Yanzu mun samu mustahabai nawa? Eh? Ɗaya shine farawa da me? Bismillah, ka sa basmala farko. Asaniya, sai mustahabi na biyu. Asaniya, mustahabi na biyu shine addu'a'u ba'da al-faragi min, yin addu'a ba'da al-faragi min, bayan ka gama alwala. Bi an ya kula shine mutum ya ce, wa huwa rafi'un darfuhu ila sama, yana mai daga ganinsa zuwa sama. Mu gane a nan, in ka gama alwala, ka gama tsaf, sai ka ɗaga ganinka zuwa sama, ma'ana kallon ka ya kalli sama, sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Iyanan shi mai malam Izziya ya kawo, mai qawaidi ya kara da cewa waj'alni min ibadika salihin. Mun gane? Yawa. To wannan shine mustahabi na nawa? Eh? Na biyu. In ka kula akwai hikimar da ya sa farko farawa da me? Bismillah, mustahabi ba, kuma a ƙare da ni da addu'a. To in ka kula sauran mustahaban suna tsakanin biyun nan. Yawwa, suna tsakanin biyun nan gaba ɗaya. Kaga ya tara su tsakanin biyun nan, ya nuna maka mustahabi na farko farawa da basmala, mustahabi na biyu sai ya ɗauko na ƙarshen ya kawo shi, ya zama shine na biyu na ƙarshe a aikace. Mun gane ai. Shine sai ya kashi, shine in za ka yi, in ka gama alwala ka ɗaga ganinka zuwa sama. Akwai inda malamai suka ce yadda cewa hadisin a bai gama inganta ba, amma yana cikin fada'i, falala. Wato in ka gama alwalar, in ka ɗaga ganinka sama ka karanta inna anzalnahu kafa ɗaya, in ka kawo wannan addu'ar, to ran kiyama za a buɗe ma ƙofofin aljanna guda takwas, ka shiga ta wadda kake so. To kaga ai wannan addu'a mustahabbancin ta yayi ko? Ƙarshen abin da ake nema ba mutum ya ji shi a aljannar ba misali. To shi ne a nan kaga sai ya ce addu'a ta biyu shine ba'dal faragi minu, bayan ka gama alwala, bi an yaqulu huwa rafi'un tarfuhu ila sama. Wannan fa in mun kula fa yanzu kusan an manta da shi ba. Addu'ar nan ta bayan alwala mafi yawa mun batta, eh, ba cika yin ta ba. Mafi yawa ma ana ta surutu ake alwala, kuma mafi yawa ma sai an fara sallama wani yake fara alwala, yana so yayi da wuri ya je samu jami'i, da sai ga an gama alwala faje-faje, an gama an yi an tashi, ba ma tsaya an kawo wannan addu'a da ake buƙatar ba. To ga ma'anar addu'a: ashhadu an la ilaha illallah, na shaida ba abun bauta da gaskiya illallah sai Allah, ba abun bautawa da gaskiya sai Allah.
Wahdahu, shi kadai yake, la sharika lahu, babu abokin tarayya gare shi. Wa ashhadu, kuma na shaida, ina shaida, anna Muhammadan, lalle Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, abduhu, bawansa ne, wa rasuluhu, kuma manzansa ne. Na shaida lalle Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abduhu, bawansa ne, wa rasuluhu, kuma manzan shi ne. Abduhu, bawansa ne, wa rasuluhu, kuma manzan shi. Allahumma, ya Allah, Allahumma ij'alni, ya Allah ka sanya ni, minat tawwabin, cikin bayinka masu tuba. Bayi masu tuba, Allah ka sanya ni cikin su. Waj'alni minal mutatahhirin, ya Allah ka sa ni cikin bayinka almutatahhirin, masu tsarki. To wannan biyun wasu makamai ne masu girman gaske. Ka shiga cikin tawwabin, ka shiga cikin almutatahhirin, wato ba ƙaramar falala bace mutum ya tsinci kansa cikin wannan hadarar guda biyu. In ka kula, shi yasa alƙur'anance Allah ya ce inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul me almutatahhirin. To kaga mutum ya samu ya shiga cikin ayarin me, ayarin waɗanda Allah yake so. Ka shiga cikin ayarin waɗanda Allah yake so. Inna Allaha yuhibbu tawwabin, Allah yana son masu tuba, wa yuhibbul mutatahhirin, kuma Allah yana son masu tsarki. Shi ya saka sai a addu'a ta ƙarshen alwala sai aka kawo ta, aka ce ka ce Allahumma ij'alni minat tawwabina, ya Allah ka sani cikin bayinka masu tuba, waj'alni minal mutatahhirin, kuma ka sani cikin bayinka masu tsarki. Wancan na waɗanda kake son su ɗin, at-tawwabina al-mutatahhirin. Mun gane ai. A can yake cewa fihi rijalun yuhibbuna an yatadahharu, fihi rijalun yuhibbuna an yatadahharu. Yawwa, to kaga rijal ne, wasu rijal ne almutadahhirin, wasu rijal ne at-tawwabin, shi yasa sai suka zama cikin waɗanda Allah yake son su. Allah ka samu cikin su. Mai kawaidi ya ce waje anni min ibadika salihin, Allah ka sa ni cikin bayinka as-salihin, salihai, managartan bayi, nagartattu. Mun gane ai. A as-salihin, nagartattu. Hatta annaba suna kwaɗayin su ji suna ci. Annabawa, rabbi qad ataytani min al-mulk allamtani min tawili al-hadis fatir as-samawati wal ardi anta wali fi dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin, wa alhiqni bis salihin. Annabi Sulaiman, rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardihi wa adkhilni bi rahmatika. Shi ma ya ce fi ibadika salihin, cikin bayi managarta. Ga su su din ne a cikin da'irar, amma kuma suke roƙon Allah, Allah ya ƙarasa su ciki. Ko wa ayyuba iznadi rabbahu anni massani yadurru wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dur wa atainahu ahlahu wa mislahum ma'ahum rahmatan min indina wa zikri lil abidin. Wa Isma'ila wa Idrisa wa Zalkifl kullum min as-sabirin wa adkhalnahum fi rahmatina innahum, jam'in su gaba ɗaya, innahum min as-salihin, innahum min as-salihin. Annaba dukkan su min as-salihin, suna cikin salihan bayi. Wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Kaga shine maqam na ƙarshe, as-salihin. To saboda haka addu'ar ka ta ƙarshe alwala, sai malamai suka ce ka kawo Allahumma ja'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadika salihin. Allah ka sa ni cikin bayinka managarta. In Allah ya amsa kan shiga, an gama. As-salisa, mustahabbi na uku, mustahabbi na uku cikin mustahabbai na alwala. Yanzu mun samu mustahabbi na farko.
Basmala. Na biyu, addu'a in an gama. Yawwa. To ga mustahabi na uku. Allah ya takallama fi wudu'ihi, kar ya alwala, kar ya magana cikin alwalashi. Allah ya takallama, kada yayi magana fi wudu'ihi, cikin alwalashi. Ko kaga in ana son alwala ta cika shine kayi me? Kayi alwala ba tare da kayi magana ba. Ko kenan son samu kar kai magana a cikin alwala. Eh, in ana yin alwala. Wannan mustahabin kaga ana bari shi. Yawwa. Kaga kenan an bar mustahabi. Amma son samu in za ka yi alwala daga farko har ƙarshe kar ka yi magana. Ka yi alwala ka tsabba tare da ka yi magana. To mustahabi na uku kenan. Mustahabin farko shine basmala. Na biyu addu'a. Na uku barin magana. Allah ya takallama fi wudu'i. Arabi'a, mustahabbi na huɗu, qillatul ma'i, karanta ruwa bila haddin, ba tare da iyakance shi ba. Ba ce maka iya kofi ɗaya ko iya buta ɗaya ko iya abu kaza ɗaya ba misali. Qillatul ma, ana son karanta ruwa in za ka yi alwala. Kal bila haddin, sai ce kal gusul, kamar dai wanka, wankan janaba. Ma'a ihkamihi ma, tare da kyautata su. Ihkam din ana rubuta da bi kasril hamza, ba ahkami ba, sai dai ihkami. Ai itiqanihi ma, kyautata su. Ma'ana ka karanta ruwa, ba a so ka ɓata ruwa face-face lokacin alwala ko wankan janaba. Ko a yaya ma ba a son ɓarnar ruwa. Mun gane ai. Inna Allah la yuhibbul musrifin. Allah baya son masu barna. A ruwa dukiyar annabi ce. Ba su a ɓata ta. Kullum wannan ya ringa zuwa maka a rai in kana aiki da ruwa, ka ringa ji dukiyar annabi ce ba. Mun gane ai. Ka san yadda zaka sarrafa ta, kar ka ɓata annabi dukiyarsa. Mun gane ai. Yawwa. Ko inda ake sai da ruwa, ba su a ringa ɓata ruwa ai. Ai ta zubar da shi ba tare da lissafi akan shi ba, ba a so. Ko a cikin gida a yi ta ɓarnata shi ba tare da lissafa shi ba, ba a so. Ko a ban ɗaki kawai ka saki shawa ko tanda ko ka saki a famfo yi ta zuba ba kan gado, ba a so, ɓarnar ruwa ne. Ɓarnar ruwa kuma ba a san shi. To a nan sai ya ce a mustahabi na huɗu, ƙillatul ma, karanta ruwa bila haddi, ma ba iyakance maka ba. Alkhamisa, mustahabi na biyar, yanzu mun samu huɗu ko? Na farko shine basmala, na biyu addu'a, na uku barin magana, na huɗu karanta ruwa. Alkamisa, mustahabi na biyar, asiwak, yin ashwaki, kayi shiwaki bi odin raɗibin aw yabisin, bi odin raɗibin aw yabisin, kayi shi da ɗanyen itace aw yabisin ko busasshe, ko ɗanye ko busasshe. In za ka yi ashwakin, ka nemi shiwakin ya zama ɗanye, aw yabisin ko busasshe. Malamai suka ce in baka azumi ka nemi ɗanye, amma in kana yin azumi to ka yi shi da busasshe. Mun gane? Kowace alwala fa ake so, kowace alwala lokaci biyar ɗin nan ka sa asiwak ka goge bakinka kafin ka yi alwala. Shine mustahabi na nawa? Eh? Na biyar. A hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki ma'a kulli salatin aw ma'a kulli wudu'i. Ba dan kar matsa al'ummata ba, annabi ya ce da zan hore su da yin ashwaki kowane alwala. Kowane alwala da sai na ce su yi ashwaki. Mun gane ai. To shi yasa sai aka kawo shi cikin mustahabbai. An taɓa samu lokacin Lokacin sahabbai ko tabi'in, cikin magabata dai. Sun fita yaƙi, da suka fita yaƙi sai suka ga makiya suna cin nasara a kansu. In aka fita sai su ga makiya suna cin nasara kansu, shine sai suka fara tunanin me yake faruwa ne ake cin nasara a kansu. Sai suka ce su bincika su ga ko dai ko sun wulaƙanta wata sunna ko ta farilla. Suka ga duk farillansu komansu ya zo cif. To ina mas'alar take? Shine sai suka ce af, ashe a yau ba su yi ashwaki lokacin alwalarsu na asuba ba, sun bar sunna na yin ashwak. Sai suka gano wannan ita ce ta jawo musu kafirai suka samu galaba a kansu. To sai suka koma suka nemi itacen ashwaki, aka feƙa musu, aka gyara. Cikin sahabbai, cikin wannan magabatan, kowa sai suka ce kowa ya fito da ashwakinsa yana gogawa. To shine ya suka fito suka tinkari makiya, kowa da ashwaki a bakin shi yana gogawa. Shi da kafirai da suka hango su, sai tsoro ya shiga zukatan, suka ce waɗannan mutane yau sun fito da wata irin kama, mutanen da suke cin itace ɗanye, idan sun samu mutum ba za su bari ba. Wannan ta sa sai suka juya a guje, sai musulman nan suka samu galaba a kansu. Dalilin me? Raya sunna ta ashwaki. A baya barin sunna ta ashwaki shi yasa aka samu galaba a kansu. Mun gane ai. Shi ya saka duk abin da ka ji ya zo a cikin ibada yana da muhimmanci. Kada mu ji ya zo cikin mustahabbai mu bashi ƙaramin matsayi. A'a, duk abin da ka ji yana da muhimmanci a ciki. A ƙa'ida ta shiwaki ana son ya zama tsawonsa ya kai kamu guda, ɗani ɗaya, kar ya gaza ɗani. Ba a so a yi da gajere. Yadda ya zo ɗin a siwak ɗinsa, kar wani ya ce ma karya min, ka karya ka bashi. A'a, ka riƙe shi yadda ya zo a yankansa ɗin nan. Sannan in za ka yi ashiwaki ana so ka fara goga gefen dama. Daga gefen dama ake fara goga aswak, sannan sai ka zo hagu, ta gaba ka zo hagu. Sannan in ka goga gogawar farko, goga farko in ba azumi ka haɗe wannan yawon, yana maganin cututtuka kowane iri. Sannan na biyu kuma sai ka ringa tofar da shi. Sannan in za ka riƙe shi ana so ya zama da yatsanka guda uku, da yatsa uku ake riƙe ashiwaki. In ka riƙe shi sai ka ringa gogawa, haka za ka ke har ka gama. Sannan in ka gama ana so ka wanke ashiwakinka kafin ka aje. Duk wanda zai yi ashiwaki ya aje ba tare da ya wanke ba, kana ajiyewa shedan zai zo ya ɗauka ya ta tsotsa shi kuma. To shi yasa ake son ka wanke. In baka wanke ba, in ka bari ya ta tsotsa, da ka ɗauka ka sa a bakinka, to ka samu tarayya da baki mafi muni ko? Yawwa, to wannan saka sai mu kiyaye. Shine ya ce ka yi shi da ɗanye ko busasshe, wal akdaru afdalu li ghairi sa'il. Sai malai ya ce amma yin ashwakin da ɗanye shi fi falala li ghairi sa'imi, ga wanda baya azumi. Fa in lam yajid udan, in mutum bai samu itacen ashwaki ba fa, malai ya ce fa bi asbu'ihi, yi shi da yatsan shi. Sai ka sa yatsa ka goga, ka fara goga gefen dama, sai ka zo gaba, sai ka yi hagu. Kuma lokacin goga, ina ga sati da ya wuce mun yi magana, ba a so a sa ruwa a sa yatsa. Mun gane ai. Ba a so a sa ruwa kuma a sa yatsa, a haɗa ruwa da yatsa a baki. A'a, sai ka goga, ka goga, sai ka sa ruwan, sai ka kurkure, sai ka zuba. Mun gane, shine cikar sunna. Wa illam yaji udan fa bi asbu'ihi, yayi da yatsan shi, aw bi shay'in kashinin, ko da wani abu mai totuwa. Wa yastaku bil yumna, kuma kai ashwaki da hannunka da dama, ba a yi da hannun hagu. Ba a yin abu da hannun hagu sai dai da dama. Mun gane, ko abu zaka sha, ka sha da dama. Ko abu zaka ci, ka ci da dama. Manzo Allah ya ce shedan ne mai ci da hagu, shedan ne mai sha da hagu.
Amma kai ka ci da dama, ka sha da dama. Wa yakunu qabla alwudu'i, ashwakinka ya zama kafin alwala. Wa yatamadmadu ba'dahu, sai ka kurkure bakinka bayan kayi ashwakin. Wa iza ba'uda ma bainal wudu'i was salati, idan tsakanin alwala da sallah yayi nisa, istaka kayi ashwaki, istaka kayi ashwaki. Mun gane? Kai alwalarka ta sallar azhar, sai lokacin la'asar yayi, kaga an samu nisa ba? To a nan sai ka yi ashwaki. In ba za ka yi wani alwalan ba, to ya zama ka yi ashwaki. Wa in hadarat salatu ukhra wa huwa ala taharati, idan wata sallah ta biyu ta halartu, wa huwa ala taharati, yana bisa alwala, istaka lisaniya, sai ya ashwaki saboda wannan sallah ta biyu. Mun gane ai. Aswaku shine mustahabbi na biyar. As-sadisa, mustahabbi na shida, an yi tawadda fi makanin ɗahirin, mutum yayi alwala a wuri mai tsarki. Inda za ka yi alwala ya zama guri ne mai tsarki, fi makanin ɗahirin, ya zama guri ne mai tsarki. Kenan ba su a yi alwala a guri mai najasa ko? Yawa, wurin da za ka yi alwala ya zama guri ne mai tsarki. To shi yaya yi a banɗaki kenan? Yin alwala a banɗaki an bar mustahabi ai ko? Eh? Eh? To wasu suka ce in ka tabbatar da tsarkin gurin babu damuwa. Eh, in ka tabbatar da tsarkin gurin, yawa, ba su fitsari suwaye a gurin, za ka yi alwalar ka ba damuwa. Eh, amma dai a fudalu dai ka yi shi inda ba ban ɗakin ba. Asabi'a, alwala mustahabbi ta bakwai, an yakuna al-ina'u an yaminihi, ƙwariyar alwala ta zama tana dama da kai, in kana maftuhan, in ya kasance buɗaɗɗe ne. Abinda za ka yi alwalan in buɗaɗɗe ne, ko kwano ko ƙwarya ko ta roba an zuba ruwan da za ka yi alwala a ciki, ko kofi, to ya zama yana dama da kai. In a buɗe ne, ya zama yana dama da kai, mustahabbi ne, yadda za ka sa hannun ka ɗebo. Mun gane ai. Asaniya, saboda in yana dama da kai ya fi daɗin ɗiba. Yawwa. Asaniya, to in a rufe ne kenan, kaga kana da dama ko gaba ko gefen hagu, inda zai fi maka daɗi. Asamina, mustahabi ta takwas, an yi ƙaddima gasalal mayamini alal mayasiri, ya gabatar da wanke gefen dama akan gefen hagu. In za ka wanke hannunka, to ka fara wanke dama kafin ka wanke hagu. Wannan mustahabbi ne. Attasi'a, mustahabbi ta tara, an yabda'a bi muqaddamin ra'si, ya fara daga magabacin kai. In za ka faro wanke fuska, ka faro daga sama, magabacin kai ka faro, sai ka yi ƙasa. Mun gane. Al'ashira, mustahabi ta 10, an yabda'a an yurattibal masnuna ma'al masnuni, ya jeranta sunnoni tare da sunnoni, ya jeranta sunnoni tare da sunnoni. Kamar yaya? Sai malai ya ce kal madati wal istinshaqi, kamar kurkurar baki da shakar ruwa. Sai ka kurkure baki sannan ka shaki ruwa, kaga ka jeranta ko? Alhadiyata ashara, mustahabi ta 11, an yukarrira al-maghsula thalasan, ka maimaita wankewarka sau uku. In ka wanke sau ɗaya kayi farilla, in kai biyu kayi sunna, in kai na uku kayi mustahabi. Muntahal kamal shine kai sau uku. Annabi yayi sau ɗaya, yayi sau biyu, yayi sau uku. Amma ya fi sau ɗaɗɗaya in kamar alwalar ana cikin tafiya ne aka yi ta, in ba sallah za a yi da ita lokacin ba. Mun gane. An yi karriyar magasula salasan, ka kwankoma wankewar ka sau uku. Bi kilafil mamsu, amma da saɓanin shafa. Duk inda aka ce shafa, za ka yi shafa. Kamar ina kenan? Ina ne yake da shafa? Shafar kai da kuma kunne.
Yawwa, to wannan su ba a yi musu so uku. Shi ne ce biki lafin mamsu wa huwa ra'su wal uzunani. Kai ba mai shafa so uku. Uzunani, shafar kunnuwa ba a yi so uku. Fa innahu la yustahabbu takrarun masihi. Shi konkoma maimaita shafarsa ba mustahabbi ba ne. Ba mustahabbi ba ne, mun gane. Tambihun, fadakarwa. Az-ziyadatu ala salasati ghairu mashru'atin. Ƙari akan wanki uku ba shari'a ba ne. Kai ƙari akan wanki uku ba shari'a ba ne. In ba an ce a wanke su uku mustahabbi ba, to ƙari akan wanki uku nan ba shari'a ba ne, ghairu mashru'a, ba shari'a ba ne. To sai malai ya ce waqtu lifa, malamai sun yi saɓani tunda ba shari'a bace, to ya yake tunda ba shari'a ba ne? Sai ya ce hal tukrahu aw tumna, shin makaruhi ne ko ku hanawa ne? Bayan kayi wankin ka ɗaya, biyu, uku a alwala, sai ka ƙara ya zama na huɗu. Wannan na hudun sai aka ce ba shari'a ba ne. To tunda ba shari'a ba ce, yaya take? Makaruhi ne ko ku an hana ne? In kai kayi makaruhi ne ko ku kayi abin da shari'a ta hana? Ƙaulani mashhura ne, maganganu ne guda biyu na malamai, kuma maganganun shahararrun maganganu. Mun gane ai, ƙaulani mashhura ne. Wala yustahabbu idalatul gurrati, ba a san tsawaita gaba ta alwala, wato ka tsawaita. Wahiyar ziyadatu shine ka ƙara alama wajaba gaslihi, a bisa inda ya wajaba ka wanke, min alwajhi, na fuska. Fuska, tsawon fuska daga ina ne zuwa ina? Daga matsalar gashi na kana al'ada zuwa ina? Ƙarshen haɓa. Faɗinsa kuma tsakanin kunnuwa guda biyu, kunne zuwa kunne. To wai ka wanke fuskar sama da nan, ko faɗin ya wuce nan, mun gane ai. Sai malamai suka ce ba mustahabi ba ne. Min alwajhi, daga fuska, wale dai ne malamin faƙai ne, ko hannaye biyu tare da munafikai, ka zarta ka je ka wanke har dantsi. Mun gane ai. Wala masahar raqaba, haka nan ba a shafar wuya, ba a shafar wuya, ka shafi wuyanka. In ka zo shafar kai, ka shafa har wuya. Za ka faro daga farkon kai zuwa ina? Ila akirin jumjuma, ko ƙarshen ina? Ƙiya. Yawwa, ba a shafar kai. Wala ba'sa bi masil a'dha'i bil mindili, haka ne? Ba mu tsallake ba ko? Wala ba'sa, babu laifi, bi masil a'dha'i, za a iya goge gabbai, bil mindili, da kyalle. Ma'ana wai in ka gama alwala, dan lema leman da yake jikinka, ka samu tawul sai ka dan tsane ruwan jikin naka, babu laifi, ba a ce ka yi laifi ba. Mun gane ai. Faslun fil istinja'i, fasali cikin al istinja, tsarki. Al istinja'u wajibun, yin tsarki wajibi ne. Wa huwa gaslu mawdi'al hadasi bil ma'i. Istinja'i shine ka wanke mawdi'al hadasi, inda hadasi ya faru, bil ma'i, da ruwa. Ka wanke inda hadasi ya fito da ruwa. Hadasi guda nawa ne? Guda biyar. Da me da me da me? Biyu daga ina? Uku daga ina? Guda biyar kenan. Uku na gaba shine akwai? Yawa? Da me? Da fitsari, uku kenan. Biyu na adubura kuma. Bayan gari sai hutu. Yawa, waɗannan su ne da bayan gari da hutu. Mun gane? Yawa, to wai idan hadasin ya faru, To sai ka wanke shi bil ma'i, da ruwa. Shine abin da ake nufi al-istinja'u. Cikin waɗannan hadasi guda biyar, ɗaya ba a mar tsarki. A biyar ɗin ɗaya ba a mar tsarki. Wanne ne ba a mar tsarki? Hutu. Shi ba a mar tsarki. Har akwai hadisi ma wanda bai gama inganta ba, aka ce annabi ya ce laysa minna manistan jami'ar rai, wanda ya hutu a tsarki to baya tare da mu. Mun gane ai. To amma ɗayan hudun nan in ya faru duka ana musu tsarki. Mun gane ba? To shine a nan ya ce a wa yustanja min kulli ma yakhruju, ana yin tsarki ne daga dukkan abin da ya fito min al-makhrijaini, daga ɗaya mafitan nan guda biyu, mu'tadan, na al'ada, daga ɗaya mafita guda biyu, ko gaba ko addubura, idan wani abu ya fito amma mu'tadan na al'ada, to ana yi musu tsarki. Sai ma da ya ce siwar rai, banda hutu. Shi hutu ba a mar tsarki. Idan kai alwala kai hutu, ba za ka ce bari je in sake tsarki in zo in sake alwala ba. Wasu haka suke yi. In mutum ya hutu sai je alwala ya sake tsarki kuma ya zo ya sake alwala. A'a, ba sake tsarki, sai dai kawai ka sake alwala. Mun gane. Wasifatuhu, siffar yadda ake yin tsarki gashi nan. An yabda bi ghasl yadihi al-yusra, ya fara da wanke hannunsa na hagu, qabla mulaqati hal aza, kafin ya riskar da ita da wurin kazantar, sai ka fara wanke hannunka na hagu. Mu gane a nan sosai, shi ma wannan ba kasari ake yi ba, duk da sirri ne, mutum daga shi sai Allah sa ne ai. Yawa, to wai in ka zo tsarkin ana so ka fara wanke hannunka na hagu, ya zama ba datti a jiki, ya zama ba datti a jikin hannun. Mun gane ai, kafin ka riskar da ita wurin ƙazantar. In ka wanke, thumma yaghsilu mahallal bawli, sannan sai ka wanke mahallin bawali, ma'ana ka wanke inda bawali ya fito. Summa yantaqilu ila mahallil ga'id, sannan sai ya cira ta zuwa ga wurin bahaya. Mun gane ai. Wa yusubbal ma'a, sai ya zuba ruwa ala yadihi, a bisa hannun shi, gasilan bihal mahalla, yana mai wanke mahallin da hannun. Kana zuba ruwa kana cudawa. Wa yastarki qalilan, ya dan yunkura kaɗan lokacin da yake wanke adduburarsa. Wai jayyidul araka, ya sabinta wannan yunkurawar da cudawar, hatta yunqal mahalla, har ya tsabtace mahallin ba haya, ya tsabtace shi tsab, ya zama ba wani sauran datti na ba haya a jiki. Mun gane. Sun mai gisilu yadahu ba da zalika, sannan sai ya wanke hannunsa bayan hakan, biturabi, da turbaya, wa nawihi, da makamancin turbaya. In ka gama sai ka sa ƙasa ka goga, sai ka wanke hannunka ko sabulu. Mun gane. Yawwa, to a nan kenan a tsarki abubuwa nawa ne suke taron tsarki? Abu na farko, me yake taron tsarki? Abu na farko shine wanke hannu. Yawwa, wanke hannunka na hagu kafin ka fara tsarkin shi ake buƙata. Sannan na biyu, ha? Na? Yawwa, wanke wajen bawali. To kula nan, wasu sukan hada ne gaba ɗaya su cuɗa. Ana yi ko bai da hada da wurin bawalin da wurin bahayan gaba ɗaya ake hada su a yi a cakuɗa su a wanki. Akwai masu yi? Yawwa, ba wanke hannun ba tukun, haɗa da gaban da addubarar duk gaba ɗaya a wanke su a tashi. Ba a yi wannan, gairu mashru'a ne. Shari'a ba ta yarda da haka ba. Sai ka wanke gaban kafin ka wanke wajen bahaya. In kai bawali, tunda in ka zo baya dole sai bawali ya fito ai. Ko? Ai ba a yin bahaya sai bawali ya fito. Ina ga shine galiban. Yawwa. To sai ka fara wanke wajen bawali. In ka wanke shi bawali ne, in ka zo yi ba kasabe ba haya yake fitowa ba.
In ba ka tare aka yi ba. Amma shi in dai ka zo yin baya, to dole sai bawali ya zo. Mun gane aiki. Dole, saboda hanyar sa ɗin kunci wasu ɗin hanyar kunci hanyar abu ɗaya ne. To idan kai in za ka yi tsarkin shi, ka fara yin gaba, ba haɗa su, saboda shi baya buƙatar ƙazanta. Haka malamai suka ce. Shi kwata-kwata shi gaba baya buƙatar ƙazanta. Irin mai wannan haɗin ka cakuɗa suka wanke ɗin nan a tsarki, malamai suka ce yakan kawo namiji rauni, ba a so, saboda shi baya buƙatar ƙazanta kwata-kwata. Sannan wajen wanke addubura, ka tabbatar ka wanke sosai. Mun gane ai. Nan mu kula, maza da mata, a kula da wannan sosai, saboda in baka bi wannan ka'idar ba, to ana barin burbuɗi-burbuɗin ba haya. To in aka yi sallah, kaga an yi sallah ba tsarki. Yawwa, sannan mutum ba zai rabu da wari ba. Kullum zai zama wannan tsakanin nashi yana ba da wani wari na ƙazanta, ko ga mace ko namiji. Saboda haka malam ya ce wa jayyidal arka, da Allah a sabinta yunkurawa da cuɗawa sosai, ya tabbatar ya tsabtace wannan mahalli. Bayan ya gama kuma, hannunsa ya sa ƙasa ya goge, ko ya sa wani abu ya wanke. Kaga wannan ashe tsafta da ake koya wa mutane, duk inda an bi ƙa'ida ta Islam, ba Yahuda ne suka kawo ba, sun ɗauka ne daga Islam su ma. Wanda lokacin corona ba sai a ce sai ka wanke hannu ba, ko sai ka wanke hannunka kafin ka ci abinci, sai ko in ku gaisa da mutum sai ka wanke hannu, ko waye kaza kaza. A'a, kai kanka din ma akwai inda zaka ɗauko cutar a jikinka ma, ba sai kun haɗu da wani ba. In ba baka kula ba, daga wanke ba haya ɗin, in mutum bai kula ba, zai taho da sauran dattin sa na hannu ya zai ci abinci da shi kuma, kaga bai yi ba. To kenan Islam a kullun shine ya alu wala yu'la alaihi. Duk wata tsafta da za a koya wa mutum yana bayan na musulunci. Mun gane? Domin in ba mu kula mana, su waɗanda suke tunƙaho da cewa su suke koya mutane tsafta ɗin, asalin can inda ya taho ɗin, misali in ka ɗauka, su ai suna koyarwa ne, amma kuma su suna cikin ƙazantar. Saboda tsarkin da musulunci ya koyar na wanke ba haya, su ba sa wankewa, za sa toilet paper ne su goge. Idan sun goge shi kenan, sauran yana na a jikinsu. In mutum ya zo wanka kuma, zai cika abin da ne da ruwa. Yawwa, wannan katon abin nasu da ake wanka a ciki, za a cika shi da ruwa, mutum ya shiga ciki ya zauna yana karanta jarida. Kafin ya gama karanta ballansa biyu uku, kashin nan ya jiƙa. Wannan kashin nasu da bai wanke ba ya jiƙa. In ya gama kuma, da wannan ruwan zai wanka. Ya yi wanka da me? Da ruwan kashi. To kaga ba magana tsafta ko koyar da tsafta a wannan gurin. A'a, in kana son cikakkiyar tsafta, ka zo gurin al-Islam, ka zo gurin musulunci. Annabi ya koyar da tsafta, shugaban masu tsaftar duniya ta lahira gaba ɗaya ya koyar da za ka yi. Gashi a nan malam yake cewa ga yadda za ka yi: ka fara wanke hannunka na hagu, sannan ka wanke gaba, sannan sai ka tsallaka ka zo mahallin bahaya. Sannan shi ma ga yadda za ka wanke shi: kana zuba ruwa kana wankewa, ka ɗan yunkura bakin adduburar ta ƙara buɗewa, ka tsabtace shi sosai, ka wanke, ka tabbatar ka wanke. Bayan ka gama, hannunka kuma da ka wanke wannan gurin, sai ka goga shi da ƙasa ka wanke, ko kuma ka sa sabulu ka wanke. Wannan shi ne. Na'am? Eh, wannan shi ne. Wal istibra'u wajibun, haka istibra'i shi ma wajibi ne. Wa huwa istifraqu ma fil makhrajaini min al aza, shine wai ka gama abin da ya fito daga cikin hanyoyi guda biyu ɗin nan na kazanta, ka gama abin da yake fitowa na kazanta daga hanyoyi guda biyu, ko a dubura ko gaba, abin da ya fito daga gurin su kazanta ne. Wa sifatuhu min al bawli, sifar yadda ake tsarkin bawlin zai koya mana. Siffar yadda ake tsarkin bawali, ba ya ce ka fara da wanke gaba ba? To ga yadda ake wankewa. An yi ja'ala zakarahu baina isbu'aihi ko asbu'aihi, shine mutum ya sa a gaban nashi tsakanin yatsunsa guda biyu, as-sababa wal ibham, Wato yatsansa sababa, manuni, wal ibham, da babban yatsa. Mun gane ai. Fa yamurruhuma, sai ya cuɗa su. Min aslihi, daga can asalin jikin gaban nashi. Mun gane ai. Ila busratihi, har zuwa kan kaciyarsa. Wa yanturahu, sai ya karkade. Ya kama, ya danna, ya danna, ya matsa a hankali, in ya zo kan kaciya sai ya karkade. Wa yaf'alu zalika salasa marratin, sai yayi haka sau uku. Biki fatin, amma da sauƙi ake yi. Fisalti wan natr, cikin cudawar da kuma karkadewar duka da sauƙi ake yi. In ka gama wannan tukuna sai ka sa ruwa ka wanke. Mun gane. Wa yajibu ghaslu zakari kullihi, wajibi ne ka wanke azzakarinka gaba ɗaya, li khurujil maziyi, saboda fitar maziyi. Dan maziyi ya fito ta ka wanke gabanka gaba ɗaya. Wa fi wujubi niyyati fi ghaslihi qawlani, wai cikin wajabcin yin niyya a lokacin wankewan sai kai niyya, wa niyyar wajibi ne ko ba wajibi? Suka ce qawlani, maganganu ne guda biyu na malamai. Amma wankewan dai ba saɓani akai. To amma niyya ce wai wajibi ne ko ba wajibi ba, nan ne suke saɓani. Faslun fi adabi qada'il haja, sai fasali cikin ladubba na biyan buƙata. Ladubba na biyan buƙata, ma'ana ka shiga ban ɗaki kai ba haya ko kai bawali ka fito, akwai ladubba. Adabu qada'il haja, ladubban biyan buƙata, 14 adaban, ladabi ne 14. Wai ka ɗau buta ka shiga ban ɗaki fa ka yi biya buƙata ka fito, akwai ladabi 14, ladabi daban-daban daban guda 14 wanda musulunci ya aji, wanda kuma kowane in ka bi lada za ka samu. Al'awwal, ladabin farko, zikrullahi inda iradati dukuli, zikirin Allah lokacin nufin shiga banɗaki. Zikrullah, ambatan Allah, inda iradati dukuli, lokacin da kai ne shiga banɗaki, qabla al-wusuli ila mawdi'il aza, kafin kai wusuli zuwa ga wurin kazantar. Mun gane, kafin ka saru zuwa ga wurin kazantar sai ka ambaci Allah. Fa ya qulu, sai ya ce bismillah, kai basmala, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubusi wal kaba'is. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubusi wal kaba'is. Wannan shine zikirin Allah, addu'ar farko ta shiga banɗaki. In ka zo shiga banɗaki, ko mace ko namiji, sai ka tsaya kai wannan addu'ar. Shine ka ce bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal kaba'is. Ma'anarsa shine bismillah, zan fara da sunan Allah. Shigan ka banɗaki da zaka fara bismillah, da sunan Allah, sai ka ce Allahumma, ya Allah, ma'anarsa inni a'udhu bika, ya Allah, ni ina neman tsari da kai, kai Allah, da kai na nemi tsari, kai ne mai tsarin, ka tsare ni minal kubusi, daga Dauda, wal kaba'isi, da daudade daudade. Malamai suka ce kubus namijin shedanu, kaba'is matan shedanu. Saboda banɗaki gidan shedan ne. Shi banɗaki, kar ka yadda da banɗaki, komai kyan banɗakinka, komai yadda banɗakinka yake, ko tayil ko siminti ko me kai mar, kar ka saki jiki da shi. Banɗaki gidan shedanu ne. Dukkansa ba, kar ka gama yadda da shi. Shedanu da ka gama kawai su gidansu ne da. To kuma za su iya cutar da mutum. Yanzu wasu abubuwan da suke faruwa na cututtuka duk ana ɗauko su ne daga banɗaki ai, rashin addu'a. To amma kana yin wannan addu'ar, da ka shiga kawai za su dare ne su baka guri, ka biya ka gama abin da za ka yi kuma sai ka fito. Amma in baka yi ba, to za su iya cutar da mutum. Allah ya kiyaye. Wani ma zai iya ɗiban najasa da kai ya shafa ma. Mun gane? To ko mace ko namiji, in za ki shiga banɗaki ko za ka shiga banɗaki, to ka tabbatar kin yi ko ka yi wannan addu'a: bismillahi, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal kaba'is.
Addu'a shiga banɗaki kenan. Wa yaqulu ba'da al-khuruj, bayan fitowa kuma, minhu, daga banɗaki, sai ka ce gufranaka, alhamdulillahi allazi azhaba anni al-adha wa afani. Ma'anarsa gufranaka, ya Allah muna neman gafararka, Allah ka gafarta mana. Alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah, ina yi wa Allah godiya, allazi, ubangijin da azhaba annil adha, ya tafi da kazanta ga bari na, wa afani, kuma ya bani lafiya. Mun gane ai. Domin barin bahaya a ciki din ko zaman bawali a cikin mara matsala cuta ce. Mun gane ai. To kuma ka je ka shiga ka yi su lafiya kalau ɗin, shi ma arziki ne babba, babban arziki ba. Ka samu ka yi su ɗin lafiya kalau babban arziki ne. Yanzu in wani abu ya faru, Allah ya kiyaye, aka ce wani ya kasa yin bawali, sai ga hankali ɗiya tashi, sai an je asibiti, sai an nemi likita, sai an sa katata, sai an yi waye ko wayan, sai an mar tiyata ma an gyara hanya. To ashe a barka da lafiyar ka kalau ka zo ka yi ba haya kaɗai arziki ne. An ce wata ran wani basarake yana tafiya, sai haɗa wani babban malami. Sai wannan waye ne? Malam wane ne? Sai aka ce to, ya ce ku tsaya in yi wa sarki addu'a. Shi ne aka ce sai ya ɗaga hannu ya ce, ya Allah, ya Allah, ina roƙonka duk lokacin da mai martaba ya tashi yin bahaya ko bawali, Allah ka bashi ikon yi. Ba da suka ce a wannan ai ƙarya ne, wannan tozarta mai martaba ne, wannan tozarta sarki ne. Ya ce to shikenan, Allah kar ka ba sarki ikon yi lafiya. To da aka je dai ƙarshe sai da aka dawo gurin malam, ya je kuma ya kasa yiwuwa. Sai da aka dawo gurin malam kuma ya ɗaga hannu, Allah ka ba wa sarki ikon yin bahaya. Ba da suna amin. Eh, ya rena wannan ɗin arziki ne. Yawwa, yawwa, to yanzu kuma ba da suna amin yana addu'a tukuna aka samu aka rabu lafiya. To shi ya saka wai ka shiga kai kalau, ka fito kalau ɗin ma arziki ne. Duk lokacin da zaka shiga ban ɗaki, ga addu'ar da zaka yi, in kai zaka shiga lafiya kuma zaka samu yin lafiya kuma zaka fito lafiya. To ashe in ka fito kuma ka gode wa Allah, ka nemi gafararsa, kai wa Allah godiya da ya raba ka da wannan ƙazantar, ita ma ibada ce kuma arziki ne babba. Ina fata mun gane. To shine wannan addu'ar ta fitowa kenan, gufranaka, alhamdulillahi allazi azhaba anil adha wa afani. Wala yajuzu dukhulul kala'i bi shay'in fihi zikrullahi ta'ala. Baya halitta a shiga ban daki da wani abu fihi zikrullahi ta'ala, wanda a jikin wannan abun akwai ambaton Allah. In dai da ambaton Allah a jikinsa, to ba a shiga ban daki da shi. Kamar me? Sai ce kalkatami, kamar zobe, wa dirhami ko dirhami, ma'ana kuɗi, ka shiga ban ɗaki da kuɗin da aka rubuta sunan Allah a jiki, bai halitta ba. Na? Na? Eh, kamar kuɗin Saudiya akwai ambaton Allah, akwai kalmar shahada a jiki, la ilaha illallah. Mun gane ai. To amma ai ba zai yi ka ajiye kuɗi ka shiga ban ɗaki ba. Eh? In ka sa ya a jaka shi kenan, ka sha makance shi. Mun gane ai. Ko laya kai in ka rufe ai an gama. In ka mata aka rufe ta da wannan fata, an mata shamakin da dan ka shiga wani wuri ba damuwa. Mun gane ai. Amma ƙarara a rubuce a fili gashi nan ka ɗauka ka shiga da shi ne ba a so. Amma in ka sa a cikin wallet ɗinka ka shiga da shi ba komai. Mun gane ai. Na? Yawa, ko waya ce ba damuwa, ai ba zai aje waya a shiga ban ɗaki ba saboda komai zai iya faruwa. Eh. Wala yajuzu dukhulul kala'i bi shay'in fihi zikrullahi ta'ala kal katami wa dirhami. Wala yajuzu al-istinja'u bi shay'in, baya halitta ayi tsarki da wani abu kamar buta ko wata roba fihi zikrullahi ta'ala, wanda akwai ambaton Allah ta'ala a jiki. Mun gane ai. In mutum ya rubuta Abdullahi a jikin butarsa ko dan kar ya bata, to ba za a yi gaban ɗaki da shi a yi tsarki da shi ba. Wannan butar da aka rubuta Abdullahi ko Abdurrahman ko Abdulmajid ko Abdulhamid da ambaton Allah a jiki, Kuma ka shiga banɗaki ka yi tsarki da shi, ba a so. Ko bokati ka shiga banɗaki da shi an rubuta Abdullahi ko wani sunan Allah haka a jiki, ka shiga banɗaki da shi, ba a so. Asani na biyu, an yi ƙaddimar rijlahul yusra fi dukuli, ka fara sa kafarka ta hagu lokacin shiga banɗaki. Kafar hagu ake fara sawa fi dukuli, cikin shiga. Wal yumna fil khuruji, fitowa kuma sai ka fito da kafar dama. Mun gane ai. Kuma ba son an shiga banɗaki a yi surutu, ko ka ringa karatu a banɗaki, ko ka ringa magana, ba a so. A salisu na uku, an yi qadiya hajatu ho jalisu, mutum ya biya bukatarsa a zaune. Ba haya ko bawali ka yi a zaune, kar ka yi a tsaye. Arrabi'u na huɗu, an yi dima sutura, mutum ya dawwama da suturarsa da tufafinsa, kar ya kwaɓe wandonsa da wuri, hatta yi dunu min al'ardi, sai ya kusaci ƙasa. Alkamisu na biyar, an yi atamina ala rijil yusra, ya dogara kan kafarsa ta hagu in ya zo yin bahaya. Ka ba da ƙarfi kafarka ta hagu, bahaya ta fi fitowa da daɗin rai, in ji malamai, kuma yana maganin basir. Asadisu na shida, ila rabi ashar, zuwa na 14, in ji malam, an yi farrija baina faki zai, in ka zauna bawali ko ba haya, to ka buɗe tsakanin cinyoyinka guda biyu, ba a so ka matse. Wa an yaji tanibal mawdi as-sulb, kuma ka nisanci wuri mai faƙo in za ka yi ba haya ko bawali, kar ka yi a guri mai faƙo, domin fitsarin zai dawo mutum, saboda wurin faƙo ne. Shi ne Bahaushe yake cewa mugunta fitsarin faƙo, saboda duk za ka ɓata jikinka da shi. Wal ma'id da'im, kuma mutum ya nisanci wurin da ruwa yake dawwame. Kar ka yi alwala, kar ka yi ba haya ko bawali a inda ruwa yake kwance, ma'ana inda mutane suke zuwa su sha ruwa, bakin falko ko bakin kogi ko bakin rijiya, inda dai ake shan ruwa. Wa an yi gaɗiyar rasa, malam sai ce kuma ana so an yi gaɗiyar rasa, ya rufe kanshi. Wasu suka ce a Allah yi gaɗiye ne a nan, ma'ana wai kar ka rufe kai, ko kuma ka rufe kanka lokacin da zaka yi ba haya. Wa Allah ya takallama, kuma kada ka yi magana illa li muhimmin, sai dai wani abu ne muhimmi ya faru za ka yi magana. Kamar me? Sai ce ka kaufi fawati nafsin, kamar tsoron kuɓucewar rai. Rijiya ce ka gama kawo zai zo ya fada, to za ka iya magana ka ce malam tsaya gaban ka rijiya. Awun malin, ko kuma kaga dukiya za ta halaka, za ka iya yin magana, wannan larura ta shigo. Wa an yattaqiyar riha, kuma za ka yi ba haya ka kiyaye wuri mai iska. Wa an yattaqiyar riha, ka kiyaye wuri mai iska in za ka yi ba haya. Ma'ana idan iska tana kaɗawa, to kar ka yi zauna inda kana yin bahayan kuma iska tana kaɗo maka warin bahaya, ko kuma iskar tana kaɗawa ka zauna inda iska za ta bugo warin ta kawo mutane. Mun gane? Idan iska tana yin gabar, to kar ka zauna yamma da su, ko sai ka je can gabar da su. Idan iska tana yin yamma kuma kar ka zauna a gabar, sai ka yi can yamma da su. Wal juhura, ka kiyaye rami. In za ka yi bahaya ko bawali, kar ka yi a rami. Ka ga rami a jeji kawai ka ringa yin bahaya ko bawali a ciki, mutum zai iya jawo kansa wata musiba, saboda mafi yawan ramuka aljanu suna zama a ciki. In ka je kai wani aljani fitsari ko bahaya, ba za ku kare lafiya ba. Wal mala'ila thalas, malam ya ce ka nisanci wurare guda uku, al mala'il na tsinuwa, inda ake tsine mutum guda uku, ka nisance su. Wahiya su ne mawazi a julusin nas, wuraren da mutane suke zama, inda ka san mutane suna zama, kawai ka zo ka yi bahaya, mutum zai sha tsinuwa. Da an zo duk wanda ya gaba ya ce ka Allah tsine mai bahayan nan, wani tsinanne ne mana bahaya nan. Mafi yawan magana da zai bayyana kenan ba, to sai aka ce ka nisanci wannan. Wa turuqatihim, ko kan hanyar su, hanyar da suke bi su wuce, ka zo ka musu bahaya, duk wanda ya taka sai ya tsine mai bahaya. Mala'in salas kenan, ko inda suke shan ruwa, ka zo ka yi musu bahaya, ba a so. Wa an yastatira an ayunin nasu, ya suturtu daga idanun mutane. In za ka yi baya, kar ka zo na inda ake ganin ka, Wa an yabquda an masami'ihim, ka nisanta daga inda suke jiyo ka. Idza kana fil fada'i, amma wannan duka in ya kasance a jeji ne. In a gida ne babu damuwa. Wa Allah yastaqbila alqiblata, kuma kar ya fuskanci alqibla, wala yastadbiraha, kuma kar ya bata baya. Idza kana fil fada'i, in ya kasance a jeji ne. Kaji hadisi mu na Bukhari na jiya ko? Duk hadisan da suke haɗuwa su warware mana shi. Ana rena su kamar ƙananan littafai ne. Cikin manyan littafan suke ɗaukowa duk bayanan da kake ji, hadisai suke wa filla filla dan mutane su gane. Kar ya ba alƙibla, kar ya fuskanci alƙibla, wa la yastadbiraha, kar ya bata baya. Idza kana fil fada'i, in ya kasance a jeji ne. Walam yakun fihi satirun, kuma ya zama ba sitira a gurin. Fa in kana fihi satirun, idan kuma da sitira fa a gurin a jejin, fa fi man'ihi qawlani, to cikin cewa kar ka kalli alƙibla ko bata baya, maganganu ne guda biyu. Al-muqtaru minhuma, amma wanda aka zaba a ciki dai almanu, an hana din ne. Yawa, kar ka kalli alƙibla, kar ka bata baya, in dai a jeji ne ko da sutura dai, ka juya kudu ko arewa. Wa ma fi'luhu fil manzili, amma yin sa a gida. Fi'luhu fil manzili, ka yi shi a gida. Fa yajuzu, ya halitta mutlaqan sake. A ani sawa'u, ina nufin daidai ne, kana hunaka satirun a gida din, wai wurin da sutura, amla ko ba sutura. Kana hunaka mashaqqatun, wurin da matsi, amla ko ba matsi, ba damuwa, zaka iya yin kallon gabar ko yamma kai, babu damuwa. Alhamdulillah, sai mu aje a nan ko? Abinda muka fassara daidai, Allah ya ba mu ladan mu duka, na kuskure ko tuntuban harshe, gazawar mu ne, Ubangiji Allah ta'ala ka yafe mana ya rabbal alamin. Allah ka sa albarka cikin abin da muka karanta, ya sa ya albarkace mu da shi duniyar mu da lahira, ya sa ya zame mana hanyar tsira duniya da lahira. Muna tawassuli da wannan zama, Ubangiji ya ƙara mana lafiya da arziki da wadata da fatahi da sutura da luɗufi. Ƙasar mu Najeriya, jihar mu Yobe, ƙaramar hukumar mu ta Bade, garin Gashuwa, Allah ka ƙara musu albarka, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala marasa lafiya gida da asibiti duka, Allah ka ba su lafiya. Na'am, ne tambayar masu lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya, ya inganta mana lafiya. Na'am, na Na'am, na'am, na kanwata yi tana da me? Tana da jika. Jikar kanwar babanka, za ka iya aurenta ko za ka iya aurenta ba? Ya halitta mana. Jikar kanwar babanka akwai aure. Ai akwai aure tsakanin kai da ƴar sama ko? Ƴar ƙanin babanka za ka iya aurenta ai. Ko ba mu gane ba? Ƴar ƙanin babanka ko ƴar ƙanwar babanka akwai aure tsakanin, za a iya haɗa ku aure. Ƴaƴan wa da ƙanwa kenan ko? To haka in jika ce ma akwai aure, in jikar jika ce ma akwai aure. Mun gane, akwai aure tsakanin. Na? Me ce? Eh, ma'ana ƴar yayan babanka kenan? Duk ɗaya ne. Eh, duk ɗaya ne. Ita ce ba aure tsakaninku, amma ƴarta akwai aure. Mun gane ai. Ita ɗin ƙanwar babanka ba aure tsakaninku, ko yar babanka ba aure, amma ƴarta ko jikarta akwai aure. Mun gane ai. Hurrimat alaikum ummahatukum wa akawat, menene? Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akawatukum wa ammatukum wa khalatukum. Amma kanwar uba ko yar uba, khala kanwar uwa ko yar uwa ba aure, amma ƴaƴansu zaka iya aura. Mun gane ai. Yawwa, ƴar ƙaninka ko ƴar wanka shine ba aure. Ƴar ƙaninka na uwa ɗaya uba ɗaya, ko ƴar wanka na uwa ɗaya uba ɗaya, ko ƴar yayarka, ko ƴar ƙanwarka, ko ƴar yayarka, ko ƴar ƙaninka, wannan ba aure. Ƴarka ce wannan, ba aure tsakanin kai da ita. Amma ƙanwar babanka, ƴarta Ko ƙanin babanka ƴarsa, ko wan babanka ƴarsa, ko yayar babanka ƴarta, ko ƙanwar iyarka ƴarta, ko yayar iyarka ƴarta, akwai aure tsakanin. Mun gane ai. Ko jikokinsu duka akwai aure. Su ɗin ne ba aure. Mun gane ai. Yawwa. Allahu a'lam. Shikenan? Shikenan? To alhamdulillah. Allahu a'lam. Alhamdulillah. Allah ya biya bukatunmu duniya da lahira. Marasa lafiya mu gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya. Masu lafiya Allah ya kara mana lafiya. Masu juna Allah ya sauke su lafiya. Wanda suka sauka lafiya Allah ya sa albarka. Masu neman aure maza da mata, Allah ya haɗa kowa da abokin zama na gari. Allah ka yaye mana kunci, ka kawo mana sauƙi a rayuwa gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala Ubangiji ya yassare mana yadda kowa zai abu cikin walwala da jin daɗi da nishaɗi. Muna roƙon Allah ta'ala magabatanmu da suka gabace mu gaba ɗaya, Allah ya ji kansu da gafara, shehunanmu, malamanmu, iyayenmu, kakanninmu, surukanmu, matanmu, ‘ya'ya da jikoki, duk waɗanda aka rasa na musulmai, Allah ka gafarta musu, ka ji kansu da gafara. Mu da suka bari kuma Allah ya albarkace mu da shekaru masu yawa masu albarka, ya ba mu albarkacin masu albarka ya rabbal alamin. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Salatu annabi 11.